Soyayyar wannan rukuni sai mata.
Samari nan gani, samari nan bari, a waƙar soyayyar wannan rukuni sai mata. Samarin asali, samari nan gani, a waƙar soyayyar wannan rukuni sai mata.
Lallai yau na zama gatan 'yan mata, na tako na taho ta bani guri ta ce huta. Lallai na gano aikin sa sai 'ya'ya mata. Na zabura na taho soyayya sai na fafata. Kun yi mini na gani ba na san 'ya'yan fata. Dukkan 'yar asali soyayya zan ba taranta.
Tunanina idanu sun gani, ni kai ne na gani a gurin ka na zamto ƴar gata. Samarin asali, samari nan gani, a waƙar soyayyar wannan rukuni sai mata. Da tukwicin ƙauna ai gara sadakin aure na, in dai ka kawo ka zo da biyan haƙƙi gona, zan maka biyayya yadda nake wa yayana. In dai aka ɗora ka zama uban ƴaƴayena, don Allah ka turo a gidan mu ya zam an sa rana. In dai na guje ka haka zai zamto ai zagina.
Tunanina hakan ne ya gano, nake ce nan gano don kin fi cikin 'ya'ya mata.
Samarin asali, samari nan gani, a waƙar soyayyar wannan rukuni sai mata.
Abinda nake so zan so fa a cikin makin so. Ki yi min wanka don Allah ki ɗauko ɗan soso. Na sawo shaida sannan fa turare in feso. Daga na don sosai yan mata su kawo wasoso. Daga nan fuska ta ke ce fa guda ɗaya ke na so. In kin yi biyayya ranar budurin so ke zan so.
Masoyina, ka zo kai ɗanɗano, ka zo ga jilliya kai ne na sako a ɗan gata. Samarin asali, samari nan gani, a waƙar soyayyar wannan rukuni sai mata. Da zarar ka taho zan bankaɗe ƙofar labule na, in dai har ka shigo zan share gumi gun angona. Ko me ka buƙata a cikin duka hakkin aure na, ba za na guje ka balle ka taho kai biko na. Ina da muradi don Allah ka zamto mai gidana, in har an ɗaura na baka dukan shashin raina.
Na karɓa da hannun dama na, ki haifin 'ya'ya a guri na su zamto 'yan gata.
Samarin asali, samari nan gani, a waƙar soyayyar wannan rukuni sai mata. Samari nan gani, samari nan bari, a waƙar soyayyar wannan rukuni sai mata.
Samari nan gani, samari nan bari, waƙar soyayyar wannan rukuni sai